Bismillahirrahmanirrahim. Duniyar Shahara. Babi na 15. Salim ya ajiyar zuciya, ransa na ƙuna tamkar an ɗora zuciyar shi bisa tandun wuta, ya ce, "Baba, idan zuciya ta ɓaci bai kamata hankali ya gushe ba. Tabbas Aimana ta aikata ba daidai ba. Amma ba wannan hukuncin ya kamata a yi mata ba, a janyo ta jiki a nuna mata illar abin da ta yi sannan a hana ta ƙara aikata hakan, wannan shi ne hanyar tarbiyya. Alhamdulillahi abin da kowa ke gaya masa kenan, amma ya toshe kunnuwansa ya ƙi ji ya ƙi gani. Wataƙila ya yadda idan daga bakinka ya ji." Jikin Malam Lawal ya ɗan fara yin sanyi, amma abin da Amatu ta faɗa ya ƙara fusata shi. Ya kalle ta amma bai ce komai ba, don jin Salim ya ci gaba da magana. "Ni zan je zan dawo da ita Baba, sannan zan aure ta insha Allahu hakan ba za ta ƙara faruwa ba." "Ka dawo da ita ina? Ba dai gidana ba Salim, ai na rantse ita da gidan nan har abada. Sai dai ka kai ta can gidanku kuma ba nan ba. Amma gidan inda ta gama zaman shi har abada, don ba za ta ɓata mini sunan gida da zuri'a ba wallahi." Salim ya ƙara kwantar da murya yana faɗin, "Baba, ko Aimana ta zo nan gidan ko ba ta zo ba, ko ka rabu da ita har abada ko baka ƙara ganin ta ba har abada, wallahi ba a isa a kankare ta daga cikin zuri'arka ba. Babu wani abu da zai sanya hakan, ka yi haƙuri ka amshe ta, ka amshi ƙaddararta. Allah yana son mutane masu afuwa da haƙuri. Idan har ka yi haka, ka ceto rayuka da dama daga cikin azaba da taɓewar duniya da shan wahala. Don dawowarta kamar sassautawa zuciyar mahaifana ne. Ka taimaka mini don Allah Baba." Ya ƙarasa maganar kamar zai fasa kuka. Malam Lawal ya yi shiru, tabbas maganar Salim ta ratsa shi, ta kuma ɗan sassauto da zuciyar shi. Ya kaɗa kanshi yana faɗin, "Shi kenan, amma ni dai da kaina ba zan je na ce ta dawo ba." Salim ya ce, "Ai daman ba kai ne za ka je ba, ka bar komai a hannuna, ni zan san yadda zan ɓullo wa komai insha Allahu, na gode Baba." Zuciyar Ammatu ta yi wasai kamar an yi mata albishir da gidan aljanna. Daga zuciyarta har fili godiya ta dinga yi wa Salim da sanya masa albarka. Diyarta za ta dawo kusa da ita, za ta huta da jin dukkan baƙin ciki. Ta ɗaga hannu tana gode wa Ubangiji sarkin baiwa da rahama. Salim ya miƙe tsaye yana faɗin, "Na gode Baba, sai ka ji ni." Ammatu ta miƙe da sauri tana yi masa godiya da sanya albarka. Malam Lawal ya gyaɗa kai kawai ya nufi ɗakin shi yana waswasi a ran shi. Har ƙofar soro Ammatu ta raka Salim tana sanya masa albarka, ya fice yana cike da farin ciki da jin daɗi. Daidai lokacin da ya fita Bilkisu ta shigo ta kalli Ammatu ganin fuskar ta cike da farin ciki ta ce, "Inna, yaya aka yi ne?" Ammatu ta sanya hannu bisa leɓenta alamar ta yi shiru, sannan ta rage murya tana faɗin, "Ki yi shiru, babanku yana cikin ɗaki, kada ki ƙara tsokano mana shi don Allah." Bilkisu ta dafa baki tana kallon ƙofar ɗakin baban nasu. Tun ƙarfe 3 na yamma Samira ke azalzalar ta akan ta yi sauri ta shirya. Ta yi wanka ta fara kwalliya gaban madubi. Wata irin fuska Allah ya yi wa Aimana da dukkan kwalliyar da ta yi sai ta yi kyau. Musamman da yake ta iya tsara kwalliya, ta zauna ɗas a jikinta, daidai da shigar da za ta yi. Wata doguwar riga ta shadda ta sanya kalar ruwan hoda amma mai haske. An yi wa rigar ado da duwatsu da aikin sirfani a haɗe. Cikin satin ta amso ta daga gurin ɗinki, don haka ta amshi jikinta ƙwarai da gaske. Ta yi kyau ɗas da ita. Daga bakin soron gidan ta jiyo yaro yana sallama, ta ci gaba da kwalliyarta don zatonta ba wurinta ya zo ba. Amma sai ta jiyo muryar Samira da yaron suna magana. "Wai yaya aka yi ne, me kake nema?" "Kai, wani ne a ƙofar gida cikin mota ya ce a kirawo masa Aimana." Wani kuma, "Koma ka tambayo shi waye." Aimana ta fito daga cikin ɗaki da azama ta shiga zauren gami da yi wa yaron umarnin, yaron ya juya da sauri yana faɗin, "To." Samira ta kalle ta tana faɗin, "Ah, kin san ma ba zai wuce Yusuf ba. Da shi ne wayata zai kira, jikina ya bani ba shi ne ba." Samira ta kaɗa kai tana faɗin, "Haka ne, amma kin yi kyau fa ƙawata, kin ga yadda kike wani sheƙi?" Aimana ta kalli kanta tana ɗan murmushi, ita da kanta ta san ta yi kyau. Daidai lokacin yaron ya dawo suka kalle shi gaba ɗaya. Aimana ce ta fara yin magana, "Waye ya ce maka?" "Wai ya ce Ya'u na kowa ne." Tun bai ƙarasa faɗin sunan ba Aimana ta katse shi, "Kai dakata, haka na ji. Amma ka je ka ce masa ba za ta zo ba." Yanda ta yi maganar da zafin rai ya firgita yaron, ya juya da sauri ya fice. Samira ta matsa kusa da ita tana faɗin, "Kada ki yi haka, ya kamata ki je ki ji abin da ya kawo shi. Kada ki manta da shi kenan yankewar alaƙar ku ba. Wataƙila ya zo neman gafarar ki ne ma." Aimana ta ƙara haɗa rai ta ɗaga mata hannu da faɗin, "Da Allah ki yi shiru haka nan. Wallahi ko sunan Ya'u na kowa ban son jin an ambata, balle a ce wata alaƙa ta kuma shiga tsakanina da shi. Ban son ganin sa ma sam yanzu." Shigowar wani yaron daban ba wancan ba ta katse masu hirarsu.
Suka kalli yaron da sauri kafin su yi magana ya riga su. Wai ya ce don Allah ta zo minti ɗaya wani saƙo zai ba ta. Yaro ya faɗi yana kallon su domin bai san gurin wacce aka aiko shi ba. Aimana ta yi tsaki ta koma cikin ɗaki da sauri domin ta fara jiyo ƙarar wayarta tana faɗin ya ci gaba da zama, amma wallahi bai isa na je kiransa ba sam. Samira ta bi yaron da kallo sannan ta ce masa mu je kaji. Daman tana shirye cikin wasu ƙananan kaya da suka kama jikinta tsaf, duk kusan rabin jikinta a waje musamman ƙirjinta. Tana son sanya irin wannan kayan, don ma ba ta da wani jiki mai kyau amma da tana da dukiyar Fulani sosai wacce da ita ce take da ɗan samun damar samarin ke kula ta. Sanda Aimana ta shiga cikin ɗakin ta ɗauki wayarta sai ta ga sunan Yusuf ne, don haka da sauri ta ɗauki wayar ta danna ta kara a kunnenta. Tana kashe murya ta ce, "Hello, yaya aka yi ne, kana hanya kenan?" Duba agogon hannunki ƙarfe nawa ya nuna miki? Ta kalli agogon da ke saƙale jikin bango da sauri ta yi murmushi kamar yana gabanta ta ce, "Ƙarfe 4 daidai. Alamun ba na karya alƙawari kenan, yanzu haka ina ƙofar gidanku zaune cikin mota." Gabanta ya faɗi, don ba ta so ya iso yanzu ba. Ta so sai nataccen nan Ya'u na kowa ya gaji da jira ya tafi. Daga can ɓangaren Yusuf ya ji shirun nata ya yi yawa ya ce, "Yaya dai ko baki yi farin ciki da zuwan nawa yanzu ba ne ba?" Da sauri ta ce, "No, ba haka ba ne ba, ga ni nan fitowa." Ta kashe wayar ta dafa ƙirji amma dai za ta fara nuna wa Ya'u na kowa iyakarsa yau ɗin nan. Sai ta nufi madubi domin ƙara gyara fuskarta. Samirar ta fita ta hango motar Ya'u na kowa yana zaune ya sauke gilas ɗin motar. Tana fita samari da yaran da ke zaune a ƙofar gidan wasu a tsaye suka fara miƙewa. Don a zatonsu tare suke da Aimana domin yanzu ta fara zama superstar. Duk inda ta wuce sai a yi ta kallon ta. Yara kuma suna zuwa ganin ta takanas. Don haka ko da yaushe ƙofar gidan nasu bai rabo da yara har da samari 'yan zuwa kallon ta. Ya'u na kowa ya buɗe motar ya fito sanda ya hango Samira na nufo shi. Daidai lokacin wata haɗaɗɗiyar mota da gilasanta ke rufe ta tsaya daga ɗayan ɓangaren ƙofar gidan. Dukkan gilasanta a rufe suke kuma baƙaƙe ne, don haka sam ba su gane na cikin motar ba. "Yaya aka yi ne Samira, ta ƙi fitowa ko?" Ya'u na kowa ya tari Samira da wannan maganar. Samira ta yamutsa fuska tana faɗin, "Wallahi ta ƙi fitowa furodusa, ka san halin 'yar buyagin taka. Daman fitowa ne na baka haƙuri ka bar ta kawai ma haɗu a location don yau za ta fara aikin Yusuf babban jarumi." Ran Ya'u na kowa ya ɓaci har ya bayyana a kan fuskarsa ya ce, "Waye kuma Yusuf? Yaushe ta san shi har da za ta zaɓi aikinsa sama da nawa? Kin sani tuni ta mini alƙawarin yin aikin sabon fim ɗina, kuma yau ne date ɗin, da daddare za mu fara da sinasinan dare." Kamar abin haɗin baki sai ga motar Salim nan ta iso gurin. Duk da shi daga nesa ya tsaya ganin ƙofar gidan akwai motoci a tsaye. Ba su kula da motar shi ba, sam ta Yusuf ta fi ɗauke musu hankali. Daga inda Yusuf yake cikin mota yana hango su, ya kuma fuskanci maganar da suke yi. Shi kam Salim ya buɗe ƙofar zai fito don ya hango Samira ya yi zaton zance take yi. Wayar shi ta yi ƙara, ya sanya hannu cikin aljihu ya ɗauko ta. Kiran abokinsa Muktar ne, don haka ya danna da sauri ya kara a kunnensa suka fara magana. Daga can ɓangaren Samira da Ya'u na kowa Samira na ci gaba da lallashinsa. "Kana ji ko furodusa?" Maganar ta ta katse sakamakon hango Aimana da ta yi ta fito daga cikin gidan da 'yar ƙaramar jaka a hannunta da siririn gyale a kafaɗarta. Tana fitowa ta hango Ya'u na kowa da Samira sannan sai ta hango motar Yusuf tsaye. Babu tantama motar Yusuf ce, don haka ta nufi motar Yusuf ɗin. Sam hankalinta bai kai kan motar Salim ba, wanda tun da ta fito ya hango ta, ya saki baki yana kallon ta. Gaba ɗaya Aimana ta sauya ta yi kyau da wata irin wayewa da bai santa da ita ba sam. Ya buɗe baki yana kallon inda ta nufa kai tsaye. Shi kam Ya'u na kowa kasa haƙuri ya yi domin ya gano inda take son nufa kai tsaye. Bayan ya san ta gan shi domin har ido sun haɗa. Don haka da sauri ya sha gabanta. Ta tsaya cak riƙe da ƙugu tana huci da kallonsa cikin yanayin harara ta ce, "Yaya dai aka yi malam lafiya? Wai ina kike shirin zuwa bayan kin san tun ɗazu ina nan zaune ina jiran ki?" Haba Aimana, mai ya sanya kike da riƙo da taurin kan tsiya ne? Ta murguɗa baki tana masa duban tara saura kwata ta ce, "Ina zaton baka da zuciya balle tunani furodusa. Ta yaya zan iya rintsa ido na ci gaba da mu'amala da kai? Ko waccan na yi a baya ma sai da na yi da gaske gami da tursasa zuciyata. Amma yanzu ba zan iya ba, ina fatan sanya manyan roduka tsakanina da kai. Don Allah ka yi gaggawar ficewa daga cikin rayuwata, don Allah ban son ganin ka." Ta fara tafiya, Ya'u ya riƙo ɗan yalolan gyalen da ke jikinta yana huci ya ce, "Wallahi ba ki isa ba Aimana, ke tawa ce ni ɗaya." Yusuf da yake cikin mota yana hango dukkan abin da ke faruwa ran shi ya ƙara ɓaci.
Duk da yana ganin girman Furodusa Ya'u da kuma mutuncin shi, dole yau zai nuna masa kuransa. Bai son irin wannan shigewar da yake yi wa Aimana sam, don haka ya fara ƙoƙarin fitowa. Shi kuma Salim da yake can zaune wani irin malolan baƙin ciki ne ya tokare zuciyarsa. Sai ya ji kamar ya ɗora hannuwa bisa kansa ya yi ta zabga ihu, Aimanansa ce ta zama haka? Ita kuma Aimana waigawa ta yi a fusace ta kalli Ya'u na kowa, ta ji kamar ta zuba masa mari, amma dai ta dake. Sai dai fuskarta ta nuna irin damuwar da take ciki. Cikin huci ta ce, "Da Allah malam ka sake ni, ko an taɓa yin aiki dole ne?" Samira tana gefensu cikin damuwa ta rasa me ya kamata ta yi ne ma. Kwatsam suka hango Yusuf ya nufo su yana huci. Aimana ta kalle shi tana murmushi don turawa Ya'u na kowa takaici. Samari da yaran da ke gurin suka ɗan fara ihu da murnar ganin babban jarumi, domin ba su san shi ne cikin motar ba sam. Yusuf ya ƙaraso ya kalli Ya'u na kowa da takaici yana faɗin, "Haba furodusa, wannan yawa ne wallahi, kalli jama'a fa suna kallon ku. Irin hakan ke sanya kuka ɓata mana suna a gurin jama'a. Yanzu ma kana zaton waɗannan samarin da ke kallon ku su ce mana me?" Da sauri Ya'u na kowa ya saki mayafin, amma ransa ya kuma ɓaci, domin yana ganin shigowar Yusuf rayuwar Aimana ne ya sanya komai faruwa. Domin ko sanda suka yi shutin fim ɗin Husna ta ɗan haƙura a kan abin da ya yi mata a fili. Ya daure ya ce, "Haka ne, amma ko ni ban yi komai ba, daman can sunanmu a ɓace yake. Idan babu damuwa za ka iya tafiya, domin muna da aiki da ita ne a daren yau." Salim yana daga cikin mota idon shi ya cika da ƙwalla, jikin shi ya yi sanyi. Wai Aimanan shi ce haka maza ke faɗa a kanta, ita kuma tana tsaye tsakaninsu babu kunya balle nemar wa kanta mutunci. Wace irin rayuwa ce wannan? Yusuf ya yi murmushin tsokana ya ce, "Kada ka damu furodusa, ai ban zo nan domin yi wa Aimana dole ba. Ra'ayinta shi ne gaba da komai." Ya kalli Aimana yana murmushi. "Ina jiran ki cikin mota Aimana." Ya juya ya nufi motar shi. Ya'u na kowa ya bi shi da harara, bai san ƙaddarar da ta kwashe shi ya sanya Yusuf cikin fim ɗin shi har suka haɗu da Aimanan ba. Ya manta halin shi sam na ƙwace 'yan mata da kalamansa da kuma kyansa da yake taƙama da shi. Shi ya sanya wannan karon ya ƙi sanya shi cikin sabon fim ɗin shi, ya sanya Nuhu Gold, jarumi mai tasowa, da kuma Jabir wanda bai damu da kula mata ba, amma don jaraba sai da ya biyo ta. Aimana ta katse masa dogon tunaninsa ta hanyar faɗin, "Ina fatan wannan shi ne lokacin ƙarshe na mu'amalarmu, sai an jima." Ta juya da sauri ta nufi motar Yusuf kai tsaye. Samarin da ke gurin suka sanya ihu da shewa suna faɗin, "Haba malam, ka matsa kawai an gama da kai, wallahi sai babban jarumi da yarinya mai farin jini." Kasancewar ba su san Ya'u na kowa ba domin su irin mutanen da ake cewa mutanen ɓoye ne cikin masana'antar fim. Samira ta matso gaban shi da hanzari ta ce, "Ka yi haƙuri furodusa, za mu yi waya." Sannan ta nufi motar da sauri daidai lokacin da Aimana ta buɗe gidan gaba ta shiga. Yusuf yana kallon ta cike da tsananin farin ciki da jin daɗin yadda ta zaɓi bin sa fiye da furodusa ɗin da ke da tsananin kuɗi. Ta zauna a gefensa tana murmushi tana kallon sa gami da faɗin, "Sai wani murmushi kake yi kamar wanda ya ci kyautar gwarzon jarumai ta duniya baki ɗaya." Ya kunna motar yana ci gaba da murmushi ya ce, "Ko ban ci gasar jarumai ta duniya ba, na ci gasar gwarzon masoya ta wannan shekarar, tunda na doke furodusa mai tashe a wannan ƙarnin." Samira ta yi murmushi daga bayan motar tana faɗin, "Idan mun je can dai ba za a ci gaba da yin gasar ba ko?" Sai a sannan suka san da ita a cikin motar suka sanya dariya. Daidai lokacin da Yusuf ya ja motar. Don ya ga cincirindon ɗan samarin ke ƙara yin yawa, domin wasu ke zuwa suna sanar da 'yan uwansu. Ya'u na kowa yana kallon motarsu ta fara tafiya takaici ya ƙara turnuƙe shi ya juya a fusace yana huci ya nufi motarsa. Samarin da suka taru na ci gaba da yi masa dariya da ihu. Dukkan abin da ke faruwa a kan idon Salim, sai ya ji kamar cikin bacci ake mai nauyi yana yin wannan mummunan mafarkin. Domin ya san Aimanansa mace ce ta gari ba za ta yi haka ba. Sai dai ihu da hayaniyar samarin da yake jiyowa sun tabbatar masa da gaskiya ne. Wannan shi ne abin da ya faru. Ya ji kamar ya fashe da ihu, yana son Aimana, yana son dukkan abin da ya shafe ta. Amma me ya sanya ta yi masa haka? Ya kifa kansa bisa sitiyarin mota domin yana jin kamar wani abu mai nauyi yana yawo a cikin jikinsa. Da ma zai iya fashewa da kuka. Wai Aimanan shi ce ta zamto haka, da me zai iya shaidar ta? Da ma zai iya kare ta ga iyayensa har su yadda ya aure ta. Allah ya sani har zuwa wannan lokacin bai ji komai na daga son da yake yi mata ya sauya ba. Sai dai ya sani da gaske Aimana ta fi ƙarfin aurensa. Dole ya haƙura da ita, abin da ta sanya gaba ya fi shi. Bai san tsawon lokacin da ya ɗauka cikin wannan halin ba. Kafin ya samu damar tafiya gida jikinsa da sanyi ƙalau.
A ɓangaren su Aimana suna tafiya suna hira Yusuf ya kalle ta yana kashe ido ya ce, "Zaman anguwa ghetto fa ya fi ƙarfinki yanzu Aimana." Ta ɗan waro ido da mamaki da rashin fahimtar abin da yake nufi ta ce, "Kamar yaya?" Ya yi wata kwana sannan ya ci gaba da magana, "Kin san yanzu kin fara zama shahararriya wacce duniya ta fara sani. Don haka kasancewarki cikin irin waɗannan unguwannin hatsari ne." To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha.